سجودنا وأدعيتنا وصالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أصلح أحوالنا وسدد أمورنا يا رب العالمين. اللهم أصلح أمر أميرنا وحفظه وانصره وقيه العافية. اللهم كن معنا جميعا ناصرا وتعينا يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمرنا يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الإكرام. اللهم نسألك من كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك الجنة والنجاة من النار. اللهم اجعلنا سالمين وغانمين والعالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah shi taimaki sarki, Allah shi kara ma sarki lafiya. 'Yan majalisa, hakimai, dakatai, arɗo da fulani-fulani, assalamu alaikum. Ran sarki daɗe, wannan rana rana ce mai mahimmanci ƙwarai a masarautar Zazzau, wanda yake rana ce wanda tun daga 'yan majalisar sarki da hakimai da dukkan masu riƙe da sarautu sukan taru don a zo a yi mai martaba barka da sallah, wanda ake faɗa shi a matsayin gaisuwan fada. A wannan zama akan yi jawabai irin na aiki, sannan a sami sanya albarka da godiya wanda mai martaba ke ma 'yan majalisa, hakimai da kacai, masu anguwanni da fulani-fulani da dukkanin masu riƙe da sarautu na gargajiya da al'umman Zazzau baki ɗaya. Sauran sarki daɗe, ba tare da ɓata lokaci ba, bisa umarninka, Wazirin Zazzau shi zai fito ya yi maraba ga dukkan wanda suka zo wannan wuri. Bayan nan sai mai martaba ya yi jawabi da godiya da sanya albarka da kuma fatan alheri da saƙo tun daga majalisarsa, hakimai da kacai da dukkan al'ummar ƙasar Zazzau. Allah shi sarki, bisa umarnin mai martaba zan buƙaci Wazirin Zazzau don ya fito don ya yi jawabin maraba. Wazirin Zazzau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وعلى آله وصحبه. Ran sarki ya daɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin masarautar Zazzau, ina yi ma dukkan 'yan majalisa, hakimai, dakatai da dukkan masu sarauta a ƙasar Zazzau, kamar yadda aka jera su a wani kundi da aka buga kwanan nan. Ina yi maraba da zuwa wannan abu da aka saba yi duk shekara, wato na zuwa a rana iri ta yau a yi mai martaba Sarkin Zazzau barka da sallah. Alhamdulillahi, an zo yau don a yi wannan. Amma kafin in zauna, ina so in tuna mana a wannan wuri dangane da wannan kundi wanda musamman aka aika ma kowa da kowa, ko kowa aka ce zo ya karɓa ya sanya hannu. To abin takaici, tun daga jiya ko shekaran jiya ma an fara yi ma wannan kundi karan tsaye. Don haka so mu jawo hankalin dukkan hakimai da dakatai su san da wannan kuma su ƙoƙari su san da shi. Don haka yau akwai sauran hawa, musamman a wurin hawan ne ake samun irin wannan karan tsaye da ake yi ma wannan kundi da ake yi. Muna fata kowa zai bi ya karanta shi, Tun daga farkonsa har ƙarshensa, in ma da hali ya haddace abin da ke ƙunshi a cikin wannan kundi. Ina yi mana maraba, muna fata ai wannan taro lafiya, a ƙare shi lafiya, kuma mu samu albarkar da muke fata mu samu a taro irin wannan. Assalamu alaikum.
To, an saurari jawabin maraba wanda Wazirin Zazzau, babban dan majalisa na masarautar Zazzau, ya gabatar. Yanzu za mu saurari jawabi daga bakin mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Ahmed Nuhu Bamalli. Ran sarki ya daɗe.
Rahman Rahim. 'Yan majalisa da hakimai, dagatai, masu unguwanni, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma muna muku barka da sallah. Muna fatan ibada da muka yi a wurin lokacin wannan wata mai tsarki, Allah ya amsa mana. Kuma kurakuran mu da muka yi, Allah shi ƙetare laifukanmu da kurakuranmu. Yan uwanmu da iyayenmu da sauran jama'anmu da suka rasa rayukansu a wannan lokaci, na fatan Allah ya musu gafara, Allah ya tara mu a gidan tsira da aminci baki ɗaya. Na biyu, zan sake kira kamar yadda muka yi ranar sallah da jiya a wurin bariki. Muna jajanta ma duk al'ummanmu wannan iftila'i da ya kunno ƙasanmu da batun maganar tsaro ɗin nan, wanda yake duka ana ta cikin wani yanayi ne mai ban tsoro, mai ban takaici, wanda yake kullum ana zidda jini a cikin ƙasar nan. Muna addu'a, muna kira ga mutanenmu kuma ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka yi a lokacin azumin watan Ramadan. Fatan Allah ya mana gafara, Allah ya ƙetare laifukanmu, Allah kar ya dube mu da wannan laifuffuka da muka yi. Ba mu da ƙarfi, ba ya za mu iya ba, saboda haka mu fawwala komai ga Allah. Sannan kuma abubuwa da za mu iya yi na game da batun maganan taimaka ma gwamnati da jami'an tsaro wurin ba da labari wanda yake in an ga wayansu bakin ido ko kuma wasu abubuwa da ba a yarda da su ba, a sanar, domin su ne suke da madafan iko wanda yake za a yi ƙoƙari a yi maganin wannan abubuwa insha Allah. Kuma jiya kaman gidan bariki mun gaya ma gwamna kan cewan a daɗa inganta haɗin kai tsakanin masarautu da gwamnati, ta nan ne za a samu security mai inganci, wanda ke kuma kusan hakimai kusan kowane sati muna samun copies na information da ake tura ma gwamnati akan activities na kowane sati, musamman a maganan sha'anin tsaro. Don haka hakimai a ci gaba da yin wannan ƙoƙari, duk da yake akwai hakiman da ba su yi, kuma duka muna da statistics in duk districts da irin ba su aikawa da reports. Yanzu akwai districts da shekara ɗaya da wani abu ba su taɓa kawowa ba, so nan ba mu san dalili ba. Saboda haka districts da suka san ba su aikowa da report nan, za a rubuta musu, in ya so sai su ba mu bayanai na dalilin da ya sa irin can ba a aikawa da reports nan. Wannan ba abu ne mai amfani ba. Haka kuma dagatai da suke haɗa kai don a sace haraba. Yanzu duk muna nan mun gama ɗaukan sunayen wuraren da aka yi wannan ɓarna, kuma mun ce a dawo da shi tun kafin mu ɗauki matakai a kai. A dawo da shi. Haraban nan ba naku ba ne. Da kuma wanda suke haɗa kai da wayansu har officials irin na masarauta ko kuma wayansu
Ga abubuwa wanda yake kun san dagatan nan kuna ƙarƙashin hakimanku ne, amma za ku haɗa baki da officials na local government domin a yi wannan sata. Don sata ne ƙarara, kuma duk wanda ya ɗauka, muna nan mun gama tattara sunayen wanda muka samu, za mu gurfanar da su a gaban shari'a, mu ji irin wanda ya ba su daman a saci wayannan haraban. Saboda haka, don kar ku ji irin kawai an gurfanar da ku a gaban shari'a, don Emirate Council ba za ta yadda da wannan ba. Duk wanda ya san ya taɓi wannan kaddarori na Emirate Council ɗin nan, ya dawo da shi tun kafin a kai ga kanshi. Yanzu nan a ƙasan Igabi akwai mutum ɗaya da ya ɗauki hekta, ba eka ba, hekta 385, mutum ɗaya, saboda ƙurewan abin nan a iya sata. To duk irin su abin nan mutum, akwai cases kamar guda biyar, wannan ba za mu ƙyale ba. Saboda haka dagatai wanda suka haɗa kai da wayannan suke wannan ɓanna ɗin nan, su tabbatar da sun dawo da shi cikin wannan lokacin. Mun ɗiba musu sati 2 har a gama wannan sallah da sauransu a koma aiki. Su zo su dawo da shi, don babu magana irin mun tuba. Amana ne aka baku. Wayansu in hakimi ya bar wurin ko ya mutu ko an canza mashi wuri, sai su haɗa baki a ce wai mutum ya gada ne daga iyayen shi da kakannin shi. Saboda haka muna da records ɗinmu da muke da su. Saboda haka wannan verification da aka je aka yi, wuraren da suke akwai takaddama a kai, wanda ke in ba na Emirate Council ne ba, ba na Emirate Council ne ba. In na forestry ne, nasu za a maida musu da shi. Amma duk abin da ya zama mallakin Emirate Council ne, a dawo da shi. Wannan shine magana na uku da na yi kuma na ƙarshe. The next abin da za a yi shine ɗaukan mataki akan wannan al'amari. To shi yasa dama muka sake cewa a dawo da shi, shine kuma mataki na magana na ƙarshe da za mu yi akan wannan magana. Wayansu sun yi hankali, initially ba su disclosing ba. Wayansu sannan daga bisani sun dawo sun sanar. Shi yasa mun ba da wannan grace period ɗin na sati 2 a dawo da shi. Sannan kuma na uku, akwai jami'an a Igabi Local Government wanda suke ƙwace musamman ga Fulani. Wayannan wanda suke haɗa baki da wayansu da dagatai da suke wannan abin nan ɗin, za mu ɗauki ƙwararan matakai a kansu. Jami'an local government da suka yi wannan, za mu ɗauki ƙwararan matakai a kansu, ba ma ku dagatai ɗin ba. Su dagatan da suka yi abin nan da wanda muka ce an sauke su a dagatai ɗin nan da suke haɗa baki suna yin ƙwace a wurin Fulani, a daina. Fulani nan mutane ne, ba dabbobi ne ba. Akwai wanda ya sai da shanun shi, aka karɓi sama da miliyan da wani abu a hannun shi, akan kuma wurin nan haraba ne. Sannan aka ƙwace, aka ƙwace kuma filin. Saboda haka idan mutum yana tunanin yana da wani ƙarfi ne ko kuma wani abin da yake da madafan iko da zai yi amfani da ofis ɗin shi ya zalunci irin wannan, to za a nuna mishi ana da ƙarfin da za a karya shi. Saboda haka wannan hakimai kuma su sa ido akan wannan abin nan ɗin, don ba za mu ƙyale ba. Hakimin da duk ya san kuma yana haɗa kai da irin wayannan mutane don a zalunci musamman Fulani ɗin nan, to ya kuka da kanshi. Kuma kamar yadda muka yi abin nan, akwai tsare-tsare, mun yi magana kwanakin baya, amma ba mu gama ba, amma muna gab da gamawa ne, saboda za a yi juye-juye, za a sake faɗa. Wanda kuma ya ga irin yana da wani lalura wanda yake ba za a abin nan ba ma, wannan na daban ne, amma za a yi akan wannan. Saboda haka kuma za a yi ne wanda ke don a inganta ayyuka da ake yi, ba wai don ba a son mutum ba. So, sannan kuma batun magana harkan tsaro ɗin nan na security da ake yi, ya kamata mutane su kula da 'ya'yayensu da iyalansu.
Abubuwan da duk ba su zama tilas ba, a'a, biki, suna, ɗaura aure, irin wayannan abubuwan nan, mutane su sa ido a kan waye suke shiga, waye suke fita. Ko ina wayannan masu wannan ta'addanci da sauransu suna nan ko ina. A nan ma ba za mu iya tantance cewa ba su a nan wurin ba. Amma ya kan abin da muke da shi na dogara shine mu dogara ga Allah, kuma mu yi bakin ƙoƙarinmu, tunda mu ba mu ɗaukan makami, ba za mu kuma encouraging wani ya ɗauki makami ba. Ya kawo mu mu ba da labari ga hukuma wanda yake su ne suke da alhakin hukunta wanda aka same su da wani abu. Gashi in Allah ya yarda zuwa anjima kadan za mu yi hawan daushe. Muna kira ga mutane irin a yi haƙuri da juna. Jiya an samu matsala a hanya saboda mun canza nau'in hawa, mun ce mu za mu zuwa ƙarshe, duk hakimai su taho. Hakim da gangar irin wayansu suka dinga tsallake wasu bayan an bayar a rubuce. Da gangar aka ƙi wannan. Sannan wasu da gangar suka ƙi hawa, suka tsaya a ƙofar gidajensu. Ba mu kalli wannan ba, amma a daina. Wanda aka ba su dama irin cewa su tsaya a ƙofar gidajensu, a gaban majalisa aka yi wannan. Ƙirgaggu ne yanzu kamar a yau wanda za su tafi hawan daushe. An ce mutanen da duk suka fito daga wurin ƙaura, maimakon su dawo ta nan, su za mu shiga wurinsu ne su tsaya gidajensu. To a kiyaye, don abin da yake kawo fitina kenan. Wani ana taro ne wanda yake na annashawa, a girmama juna, a girmama ra'ayin juna, amma ba maganar raini ba. Ba wanda zai ɗauki wannan. Kuma wanda suka nemi su kawo tashin hankali a nan a Rimin Tsuwa, to su ci gaba da yi. Alhamdulillahi, wanda duk suka yi wannan abin, hukuma sun kama su tun jiya ba. Mu mun kafin mu kawo gida nan ma an riga an kama su. Da safen nan ma an kama wasu. Saboda haka kowa sai ya ansa sunan shi, wanda yake tunanin yana zai iya yin ɗaukan doka a hannun shi su wulaƙanta mutane. Alhamdulillah. Saboda haka wanda aka kama su ɗin sai kowa ya je ansa sunan shi. Kuma har da bidiyo jiya da daddare na an nuna mana kan cewan su suka shirya abin da za a yi. To wanda ma suke shirin yin haka su ma su fito yau. Saboda haka ba wanda yake ya gagari hukuma. Ko kai hakimi ne, ko kai dagaci ne, ko kai attajiri ne, ko waye, duk ba wanda ya gagari hukuma. Saboda haka duk wanda yake tunanin zai iya zuwa ya tada ma mutane da hankali, bismillah. Saboda haka mutane su yi hattara. Shi yasa na ce zan ɗauki wannan dama a nan mu yi magana ga mutane. Ake yi na al'adarmu mai kyau, wanda yake duk raya al'adunmu da zumuncinmu. Dukkanmu nan ga mu nan 'yan uwan juna ne. Amma masu tunanin su farraka mutane, wanda ke mu wannan abu ne sabo a cikin al'ummarmu. Saboda haka su yi hattara kawai. Kuma batun maganan ɗaukan makamai, zan sake jaddadawa nan, an hana. An hana ɗaukan makamai na masu zuwa suna sare-sare. A dalilin haka ne ya sa muka ce hanyar da muke bi na hawan daushe, 'yan majalisa sun je sun duba, sun kawo shawara irin cewa sabuwar hanya da zai bullo ta Azaren Dabuwa, a bullo ta ƙofar gidan Bello Gima, a shigo cikin garin nan, shine hanyar yana da faɗi, wanda masu shaye-shaye da suke saran mutane ba gaira ba dalili. Yasa aka ce to dama hanyar ta yi kaɗan. To tun daga babban hanya wanda za a fito dawakan nan su wuce ba tare da an ji ma wasu ba. Shine wannan hanyar ɗan takaitaccen minti 5 ne za a kauce ma wannan hanyar da ake samun matsala, za a bullo ta bayan wuri.
Don kuma sun ma ce za su koma ta can wurin su yi attacking mutane, wannan an kauce ma wurin ne saboda matsatsin hanya, amma ba wai don wani mutum wanda yake tunanin zai iya attacking ɗin mutane ba. Ba wanda yake ya gagari hukuma ko doka. To don haka muna kira da kakkausan murya mutane su yi hattara. Ba maganan ba da haƙuri idan mutum ya saba doka. Ba wannan magana. Wannan an tsara shi a kamar littafi da waziri ya magana da sauransu, da dokoki da hukunce-hukunce na duk wanda ya saba doka nan, doka ko za ta hau kan shi, kowaye shi. Idan mutum ba za ka iya ba, ka zaman ka gidanka, amma kar ka zo nan ka ce za ka tada ma wani hankali. Duk ba za ka yi ba. To muna fatan mutane za su saurari wannan abin da idon basira, kuma hakimai su sa ido, saboda yawanci hakimai ba za su, wanda ba su samu sun fito in an kira meeting ba, sannan ka je ka hau, sannan yaranka su je su yi wani abu, kai baka karanta ba, baka zo wurin meeting ɗin nan ba, sannan yaranka su je su yi ɓanna. To in yaran sun yi ɓannan, hakimin ne zai amsa ɓannan. Ba ruwanmu da yaranka, kai ka kawo su, ka ansa kira akan wannan hukuncin da aka tanada na wanda ya wannan, hakimin ya ɗauka. Shine babu wani abin da zai sa a sauya wannan. Sama da shekara 15, kullum rana irin ta yau ɗin nan maganan da ake kenan. Sama da shekara 15. Don haka idan wanda suke ganin rana irin na yau rana ne da za a zo ana sara suka, ana ƙwace ma mutane wayoyi, mata a tsinke jakansu, irin abin nan, to wannan muna kira ga mutane wannan ya kau. Kuma wanda suke da ra'ayin siyasa, Allah ya ba da sa'a, ko jiya na faɗa wannan magana, muna musu fatan alheri. Amma hawan sallah, hawan bariki, hawan daushe ba hawan siyasa ne. Wanda duk yake da ra'ayin siyasa, mutanen shi 'yan siyasa da suke nasu tarurruka irin wannan, ba taro ne na siyasa ba, na al'ada ne namu mai kyau da muka gada iyaye da kakanni. Kada a yi amfani da wannan matsayi na siyasa a zo ana campaign, wayansu har a benen nan na Babban Dodo, wayansu za su sa mutane suna wucewa ana jifansu da pure water. Wannan ba daidai ba ne. A girmama juna, a girmama ra'ayin juna. Akwai wuri-wuri wanda ke mutane suke wannan abun ba daidai ba ne. Saboda haka in kana da ra'ayin siyasa kake ganin za ka zo kai wannan abin ɗin, to sai ka sauka daga hawan, kar kai hawan, ko kuma ka bar sarautan. Wayansu suna jira. To saboda haka kada wanda zai ce zai zo ya sa tawagan shi, in an yi ɓanna ya ce ai ba shi ba ne, tawagan shi ne. Wannan hakimin shi ne zai zama responsible akan wannan. Saboda dokokin nan a rubuce aka ba kowane hakimi, an tura ta waya, yanda yake wayansu ba za su iya ɗaukar littafin su karanta ba, amma an tura ta wayan kowa, ba hakimin da bai samu ba. Hakimai su gargaɗi masu hawa a ƙarƙashinsu. Ba ruwan majalisar sarki da ɗanka ko jikanka ko kuma wani yaron ko wani baranka da zai zo ya saba doka. Kai hakimin ne ka saba, kuma kai za mu tuhuma akan wannan. Saboda haka hakimai, sorry, dagatai da masu unguwanni, naku laifin batun maganan haɗa kai a yi ɓanna a haraba. Haraba gandu ne na sarki, wanda ya taɓa za a taɓa shi, kowaye shi. Wanda suka taɓa ɗin kuma wayansu already an taɓa su. Wanda yake kuma ake bincike a kai yanzu su saurari abin nan, shi yasa TV kwamiti ɗin nan sun gama tantance wuraren da aka yi ɓannan nan. Mutum ya dawo, wanda ya san an haɗa baki da shi a kan wannan abin, an yi wannan ɓannan, su dawo da shi cikin sati biyun nan. Amma in ba haka ba, ko ma wane ne, abin da ya biyo baya, kar a ce ba gargaɗi ba.
Haraba kuma kamar yadda aka sani, ba saye ba sayarwa ba gado. Iyaka irin a baka aro, sannan kuma ka yi tsarin da aka yi na ba da galla irin domin ka san ba naka ne ba. Amma za ka shekara 100 ne a wurin, ba wanda zai zo ya tsangwame ka. Kuma to hakimai an ba da forms wanda ke in za a bi abin nan na haraba ɗin nan, kowa wanda yake da buƙata ya cika. In ya cika, ya zama an sa hannu a kai, ya san ba nashi ne ba, ba za ka siyar ba, ba za ka ba za ka bayar ba, ba kyauta. Sannan kuma ba gado. Gadon nan kar ka mutu ya zama ka ce ‘ya'yanka su zo su ce wannan gonan babansu ne, gona na sarki ne, kuma ba mu ba da ba. A ƙarshe muna ma kowa barka da sallah, muna fatan alheri ga al'ummarmu. Kuma wannan fitintunu da suke tasowa na batun maganan ta'addanci da ake yi, muna fatan mana rangwame, Allah ya ɗauke mana su. Kuma muna addu'a Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya. Ƙidaya da ake yi na jama'a da batun maganan rijista na maganan zaɓe, to muna ba mutane shawara su yi rijistar nan yadda kowa zai zaɓi wanda yake so. Mu ba mu ce a zaɓi wannan jam'iyya ko wannan mutum ko wancan ba, amma mutane su zaɓan ma kansu gwamnatin da suke tunanin kuma mutumin da suke ganin sun aminta da shi zai musu aiki. To don haka muna sa baki cewan kowa ya je ya rijistan zaɓen nan don ya kada ƙuri'an shi ga wanda yake so. Dalilin da ya sa gwamnati take kawo tsari na ƙidayan jama'a ba don wani abu ne ba, don a yi planning na tsari wanda yake na amfana da albarkan ƙasa da ake samu. Idan aka ce a yankinku mutane ba su da yawa, to duk 'yan abubuwa na more rayuwa kawo, ya Allah titi ne ko famfo ko makarantu, ba za a kai wannan shiyar naku ba. Ana duba wannan lambobin da aka samu na ƙidayan nan domin mutane su samu wannan abubuwa na morewa rayuwa da ake yi. Don haka ya sa muke cewa an zo batun maganan ƙidaya, census, mutane a ba su haɗin kai za su. Kuma duk ƙasar da babu zaman lafiya, ba a san kuma yawan mutanen da suke wannan ƙasa, to ba za a taɓa samun ci gaba a wannan ƙasa ba. Ƙarshe muna barka da sallah, muna addu'a yadda lafiya, Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Kuma wanda suka rigaye mu suke nan bara yanzu babu su, muna fatan Allah ya musu rahama. In namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.